Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kun wannan sako za ku ji fitaccen fasto a Najeriya Elijah Ayodele ya bayyana irin wahalar da Bola Ahmed Tinubu zai sha a hannun 'yan Arewa a 2027. Gwamnatin jihar Kano ta yi magana kan zargin handame tallafin abinci na gwamnatin tarayya da APC ta yi. Gidajen sayar da man fetur a jihar Kano sun ƙara kuɗi da ake sayar da litan man fetur. Ana zargin wasu mutum biyu da laifin kashe wani direban babur mai kafa uku wadda aka fi sani da keke napep a jihar Borno. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Yayin da ake shirin tunkarar zaɓen 2027, malamin addini ya yi hasashe mai rikitarwa. Elijah Ayodele ya ce 'yan arewa za su jazawa shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027 wurin yin taron dangi. Wannan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da hadiminsa Osho ya fitar, kamar yadda jaridan Tribune ta rawaito. Ayodele ya ce hakan zai yi matuƙar yi wa Bola Ahmed Tinubu wahalar samun nasarar zaɓe a karo na biyu. Ya ce 'yan arewa za su yi duk mai yiwuwa domin sun gani sun kifar da Tinubu a zaɓen da ake tunkara. 'Yan arewa za su yi taron dangi ga Tinubu a zaɓen 2027 wadda zai masa wahalar samun nasara, za su yi duk mai yiwuwa domin kifar da gwamnatinsa. Duk da haka, babu wani juyin mulki da zai faru a Najeriya. Duk mai shirin wannan ba zai samu nasara ba. Ubangiji baya son juyin mulki, in ji Elijah Ayodele. Gidajen sayar da man fetur a jihar Kano sun ƙara kuɗi da ake sayar da litan man fetur. Farashin man fetur ɗin yanzu a kasuwa ya yi tashin goron zabe, inda ya koma tsakanin 900 zuwa 950 a kowace lita. Binciken da Legit Hausa ta yi ya nuna cewa bayanan wannan kari da aka samu, masu kekuna a daidaita sahu a birnin Kano sun yi karin kuɗi kusan kaso 100%. Wannan na zuwa na 'yan kwanaki bayan kammala zanga-zangar 'yan Bad Governance in Nigeria a faɗin ƙasar. Galibi gidajen mai da ke cikin birnin Kano sun kasance a rufe, yayin da wasu tsiraru da ke siyar da man fetur suka kasance cikin layi. Ibrahim Zulkiful ya shaidawa Legit cewa gidajen mai da ke aiki sun ƙara farashi daga 780 zuwa 850 kafin zanga-zanga, inda ya koma 900 zuwa 950 kowace lita. Eh, man fetur ya koma 950, ko yau ma da safe haka na sha. Gidajen man fetur da dama a kulle suke, waɗanda suka buɗe kuma kawai layi sosai. Wasu gidajen mai irin su Alinko da AA Rano suna sayar da mai 720 zuwa 730, amma ba a cika samu, in ji Ibrahim. Gwamnatin jihar Kano ta yi martani kan zargin handame tallafin abinci na gwamnatin tarayya da APC ta yi. Gwamnatin ta karyata zargin, inda ta ce APC na neman ɓatawa gwamna Abba Kabir Yusuf suna ne da kuma bita da kullin siyasa. Shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar Shehu Bala Sagagi shine ya yi martani a ranar Laraba 14 ga watan Agustan 2024, kamar yadda The Guardian ta rawaito. Sagagi ya ce wannan wata makarkashiya ce da APC ta shirya domin ɓata sunan Abba Kabir Yusuf a ƙoƙarin da yake yi na taimakawa al'umman Kano. Shugaban ma'aikatan ya ce zargin APC ba shi da tushe balle makama, kuma an yi ne domin siyasa kawai, kamar yadda Daily Post ta tattaro. Bari in sanar da ku, ofishina bai karɓi wani kayan tallafi domin raba ga jiha ko kuma ƙananan hukumomi ba. Gwamnatin NNPP tana raba kayan tallafi cikin gaskiya, inda kowa ya san a bayyane yake. Babu kamshin gaskiya kan zargin da jam'iyyar APC ke yi game da rabon tallafin, in ji Shehu Bala Sagagi. Ana zargin wasu mutum biyu da laifin kashe wani direban babur mai kafa uku wadda aka fi sani da keke napep a jihar Borno. Wata sanarwa da rundunar 'yan sandan jihar Borno ta fitar a wannan Larabar ta ce an samu nasarar cafke ababen zargin biyu. Sanarwar ta ce rundunar, bayan tattara bayanan sirri, ta samu nasarar cafke Simon Buba da Anies Dauda a ranar Talata a birnin Maiduguri. Rundunar 'yan sandan ta ce mutum uku ake zargi da wannan aika-aika, inda kawo yanzu bata kai ga cafke na ukun ba, wadda aka bayyana shi a matsayin James. Bayanai sun ce waɗanda ake zargi sun kashe direban babur ɗin mai shekara 20 sannan suka binne gawarsa. Sai dai an gano gawar direban keke napep ɗin da bayan kwanaki 2 da kashe shi, inda suka mika wa iyalansa domin yi masa ta'aziyya. Yayin amsa tambayoyi, waɗanda ake zargin sun bayyana cewa sun kashe direban keke napep ɗin ne lokacin da ya ɗauke su a matsayin fasinjoji zuwa anguwar Shagari Locust. Bayan ya ɗauke mu, sai muka ce ya bi ta hanyar Dubai. Muna cikin tafiya sai muka sayar da shi a hanya, sai James ya yi amfani da wukarsa ya cika masa ita, in ji ɗaya daga cikin ababen zargi da ke hannu. A cewarsa, aniyarsu ta ƙwace babur ɗin ne kawai, amma James ya buge da shi, ya kuma ba da shawara a binne shi. Mun yi ƙoƙarin gaggauta sayar da keke napep ɗin a washe gari akan naira miliyan 1.200,000, amma James ya dage cewa sai naira miliyan 1.300,000. Hakan muka hakura ba a sayar ba. Bayan kwana ɗaya sai aka sake kiran mu kawo keke napep cewa za a saya kan naira miliyan 1.300,000. Sai aka yi rashin sa'a James baya kusa, amma sai muka sha jinin jikinmu cewa tarko ne aka danna mana domin 'yan sanda sun kama mu, in ji Simon. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.